To, wannan saƙon ya ce, don Allah dakta ka bani shawara, wallahi mijina na cutar da ni ta ɓangaren mu'amalar aure, hatta kai na daina yarda da shi saboda baya wuce minti 1 yake biya wa kansa buƙata, ni kuma ya barni da ciwon mara.
To gaskiya wannan mijin yana zaluntar matan nan tashi. Kamar bayanin da na yi baya, dole ka san me matarka take so ɓangaren mu'amala ta aure. Kuma ba kyau ya zama na kaso kanka da yawa. Kamar yadda na faɗa, sha'awar namiji kamar ashana, za a ƙyasta ta yanzu za ta ƙone ta wannan shi kenan. Wasu kuma maza a cikinmu sai ka gani akwai abin da ya kira latency period. Wato in mutum ya yi mu'amala da iyali, ya yi zuwan kai ko ya yi inzali, sai ka ga a wannan ɗan lokacin ko me aka mai ba lallai ya kawo wuta ba fa, ba zai iya yin wani abu ba. Amma ya danganta da lafiyar namiji, wani minti 5, minti 10, kai wani ma har satuttuka ko watanni. Amma wasu kuma da ke Allah ya hore musu lafiya, especially mutum yana da ƙarancin shekaru, sai ka ga ya yi inzali na farko kuma zai iya wucewa ya ci gaba. Kuma yawanci in har mutum ya yi inzali na farko, wannan zai iya zuwa da wuri, amma na biyun za ka gani ya ɗau zangon zai ƙaru. Haka jikinmu yake. Gaskiya mijin nan abin da za mu ba shi shawara ko kuma a gaya mishi zai dinga yi, wannan ɗan saƙon nan ya ɓata lokaci ya aika ɗan saƙon nan, wasannin nan da ake kafin a kai ga actual saduwar, abin da zai concentrate, kuma sai yana da haƙuri ya fahimce ta. Dole zamantakewa fa haƙuri ne fa ake yi. To in yayi wannan, ko da shi ba mutum ne mai daɗewa ba, ya motsa mata sha'awarta sosai, za ka ga abin da zai kaɗan ne, za ka ga duk an samu Abin da yake faruwa, ita bata ma fa san me yake ba, shi ya gama.
An samu biyan buƙata.
Kuma gaskiya yana cutar da mata, ciwon mara, ɓacin rai da sauransu. Kuma wannan mu'amala tana ƙara musu lafiya, mu ma maza tana ƙara mana lafiya matuƙa gaya. So gaskiya ya nemi ilimin zamantakewan nan na ɓangaren saduwa. Sannan in har ba shi da lafiya, ya je ga likita a duba shi, a ba shi shawarwari. Ina ganin abu ne wanda gaskiya zai iya gyarawa in fa yana so ya gyara. Amma gaskiya ba daɗi, mata da yawa suna shiga wannan halin, sai kafin su san ma me ake, shi miji ya gama. Kuma ƙila in ya zamana ba mutum ne mai jajircewa ba, ba zai iya zango na biyu ba. Sai ka ga ya barta, shi ya koma yana baccin shi, lafiyar shi lau, ya barta da damuwa. Sai ga tana gidanta, ba wai ba abinci ba, amma rai ba daɗi, ba ta ƙiba, ba walwala, yau ciwon kai, gobe ciwon ƙafa, yana sa su rashin lafiya. So ina ganin ya je shawara gaskiya, ya je ga likita a duba shi. Kuma dubawan za mu mai tambayoyi, yaya sha'awar ka, ya za mu duba shi. In wannan sinadarin ne ya yi ƙasa, wanda shi gaskiya in ma ya ƙasa za ga mutum ba shi da sha'awa, ba wajen mu'amala bai sanyi zai, in aka neme shi a yi harka ta aure, sai ga ya kawo, ya zan ce ne, uzuri, yana zillewa dai da sauransu. To da magani, da magani ba wannan ba. Kuma magani ka je ka samu ƙwararre ya duba ka, a yi ma abin da ya dace, ba wai a wancan abokin nawa ya sha magani kaza, ni ma bara A'a, ba kyau.
Ba bara ki sha irinsa. Kuma akwai bambanci na jini da halitta.
Kwarai ƙwarai. Kuma akwai still dai kan ɓangaren maganin zan ɗan magana, akwai wanda suke shan energy drink. Energy drink ba kyau. Kamar yadda na faɗa wani lokacin, yana samun zuciyarmu ya mata bulala. Ta yi ta gudu, ta yi ta gudu. In aka samu akasi ta gaji, za ta iya tsayawa. A ga mutum an je za a tara da iyali, mutum ya mutu. Wanda mutuwa ce kamar ta fuju'a, ba kyau. Kuma shi a addini ma ko a zamantakewa, ka kula da lafiyar.
Lafiya.
Kar ka je ka yi ganganci ka sa rayuwarka a cikin haɗari ko ka salwantar da rayuwarka a bisa rashin sani ko kuma ganganci. Wannan shine kiran, ya yi ƙoƙari ya ga likita gaskiya.
Dakta, a baya ka ɗan yi maganar musamman amfanin shi kansa harkar mu'amala daga kowane ɓangare, ko za mu ji ko da ɗan kaɗan ne daga ɓangaren mata da ɓangaren maza.
To Mu'amala haka Allah ya yi mu, one of the human needs ne. Na farko mu'amala tana ƙara lafiya, lafiyar zuciya. Wanda yake da lafiyar mu'amala za ga da wahala gan shi da ciwon zuciya, hawan jini, ciwon damuwa, ciwuka da dama, yau ciwon jiki, ko kuma ka ji mutum ɓacin rai, especially ga mata. Wani lokacin rashin mu'amalan nan za ga ciwon mara, ɓacin rai, mood swing, an jima ranta ya ɓaci, ko kuma ba ma wannan ta sa kuka, ko kuma kai mai gida so in baka san psychology mace ba, za ta iya ma abu ka ce ki tafi gidanku.
Wanda kuma kana da maganin abu, rashin fahimta ne.
Yawwa, rashin fahimta ne.
Kuma mata ma are humans, gaskiya ma mutane ne. So ba wai ka ajiye 'yan mutane kurin harka ka kawo ta ta yi ma abinci ta yi wannan ba. Akwai other needs wanda take da shi. Na farko, a yi hira, a ɗebe wa juna kewa, ka tsaya ka saurari meye damuwarta. Sannan kuma in aka je harkar nan, kai ƙoƙari ya zamana ka biya mata buƙatunta. Sai ka ga gidanka lafiya, kowa is happy, kai you are happy. Kuma wallahi duk yana ƙara lafiya kamar yadda na faɗa. Na'am.
Masha Allah.